Wadaran ƙasan nan, wannan wane irin musiba ce, wannan wane irin bala'i ne jama'a? Aƙalla awa 2, awa 2, amma ba wani agaji, awa 2. Ga rayuka ana ji, wasu a ciki har ana waya da su ba, ana waya ba hanyar da za su fito. Wasu suna raye ana waya da su, ba abin da ya same su, amma ba ta inda za su yi su fito. Wasu sun mutu, wasu ga su nan, wasu suna gargara, amma awa 2, awa 2. Alawadaran ƙasan nan, alawadaran shugabannin ƙasan nan. Ba wani agaji da ta kawo sai Karota, sai civil defense, sai wata abubuwa. Me za su yi? A kawo motoci a ceci rayukan jama'a, a kawo kayan aiki a ceci rayukan jama'a. Wannan wace irin ƙasa muke ciki? Wannan wani irin shugabanci muke ciki jama'a? Awa 2, awa 2 yin abu, awa 2, amma ba wani agaji, ba wani abu da za a yi, kawai an zuba ido ana kallo. Waɗanda ba su mutu ba ma zafi yanzu zai kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Nan da kuke gani 'yan tebura ne a Beirut Road aka tashe su, gwamnati ta tashe su ta siyar, aka yi gini mara inganci. A ce gini hawa uku, ku kalli rodikan da aka sa mai, kuna kallo kuna gani, siri siri rodikan da aka sa mai aka yi gini, kuna kallo kuna gani jama'a. Ba DBC, ba wani filoli masu kyau, ba inganci ginin ƙasa, kawai an ɗora gini, an tashi gini ne, an tsaida filoli, an yi haka an zura filoli, kuma an tashi gini hawa uku. Kuna gani ya faɗo ya kashe jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wadaran ƙasa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me tai kama? Mutane suna neman abincinsu a guri, kun bi kun tashe su, an tashe su, an siyar da guri. An zo yanzu gini gashi abin da ake. Fi sabilillahi, gini hawa uku gashi nan gaba ɗaya ya zubo, sabon gini a kan jama'a. Wasu sun mutu, wasu sun rasa rayukansu gashi nan. Wasu ana gani gini ya danne suna motsi, wasu suna inna lillahi, wasu suna kuka, ba yadda za a yi a ciro su jama'a. Yanzu nan abin da ya faru kenan a kasuwanmu nan Beirut Road. Gashi na yanzu abin da yake faruwa live yanzu, gashi can yanzu ana can ana yi. Wannan wani irin jaraba ce? Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wace irin musiba ce jama'a? Gini shi kaɗai ya zubo akan jama'a, akan al'umma, ya zubo ya danne su, ya danne su jama'a. Kuna gani gashi nan gini ne ya danne jama'a shi kaɗai. Ku duba ku ga irin rodin da aka yi amfani da shi, gini hawa uku, ba wasu filoli, ba waye, sabida zalunci. Wallahi wannan gare ki gwamnatin jihar Kano, billahi azim, wannan Allah ba zai bar gwamnatin jihar Kano ta zauna lafiya ba, da ma duka wanda yake injiniya na wannan gidan. Wallahi azim, sakayya da rayukan jama'a, wallahi wallahi Allah ba zai bar ku ba. Ga su nan gini a ce hawa uku, ba wani kwakwaran gini, ba inganci. Gashi nan kuna gani ya zubo shi kadai kawai, shi kadai aka ji zuban gini, shi kadai kawai akan jama'a. Gashi nan suna ciki, gashi ga ma'aikata, ga ba yadda za a yi, ana gani rayuka suna ta mutuwa, ba yadda za a yi. Haba, wannan wani irin bala'i ne? Wannan wani irin jaraba ce jama'a? Wannan wani irin musiba ce? Wannan wace irin rayuwa muke cikinta? Ya Allah Ubangiji, Allah ka ji kan waɗanda suka rasa rayukansu. Ya Allah, ya Allah, Allah ka ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, ya Allah. Wallahi wallahi azim, wannan haƙƙi na jama'a ba zai bakku ba, ba zai bakku ba. Wannan wani tsinannen injiniya ne wanda ya yi wannan abu. Yau in ginin gidan shi ne zai gina shi haka? Yau zai gina shi haka? Gashi nan kuna gani flat ya faɗo akan rai, akan jama'a. Mutane ake magana ba, mutane da dukiyoyinsu, ya faɗo akan jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi.